Da aminci Allah sabbata gare shi, yayin da ya isa a yayin tafiyan da ya yi, ya shigo garin Madina, ya kasance farkon abin da ya tsayi a kai shine neman fili da za a gina masallaci mai daraja. Hakika ya kula ƙwarai, kuma ya umarci sahabbansa sallallahu alaihi wasallam da su ba da kulawa da wa masallaci, su ba da cikakken kulawa. Har ya rubuta takarda ga Umar ɗan Khattabi, da Allah ya ƙara masa yarda, yayin da ya aika shi ya zamanto ambasadan musulunci, ya yi masa umarni da cewa ya ba da muhimmanci da al'amarin kula da masallaci. Wanda yake nuna maka cewa masallaci yana da matsayi da daraja a cikin al'umman musulmi. Raya masallaci ko tsabtace masallaci yana daga cikin siffofi na masu imani, siffofi na bayin Allah, kamar yadda dai aya ya gabata a baya. Ya ku bayin Allah, hakika masallaci fa shine farkon abin da aka fara ginawa a musulunci, aka fara ɗaukaka matsayinsa da darajarsa domin bayin Allah. Kuma masallacin nan waje ne na tarbiyya, na tarbiyyan al'umma. A masallaci da a saka littafi ana karantar da al'umma. Wajibi ne mu dinga ƙoƙari muna zama a inda ake karatu a masallaci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa mutane ba za su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah, suna mudarasansa a tsakaninsu ba face Allah ta'ala ya saukar musu da nutsuwa. Rahamar Allah ta lulluɓe su, mala'iku su yi musu ganuwa, Ubangiji ta'ala ya ambace su cikin mala'iku wanda ke tare da shi. Ya ce ga wane, ɗan wane, yana nan a masallaci na, a ɗakina na wuri kaza yana sauraron littafin Allah. Saboda haka yana daga cikin abin da yake raya masallaci, karantarwa a masallaci, da halartar karantarwar da ake yi a cikin masallaci, domin da haka ne ake yin tarbiyyar rayukan al'umma. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi matsayin masallaci wani balaraben ƙauye da ya zo kawai cikin masallaci sai ya kama fitsari. Sahabbai suka yi masa tsawa, suka yi masa ca, manzon Allah ya ce ku ƙyale shi ya kammala. Da ya kammala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi, ya sa aka zo da shi. Manzon Allah sai ya gaya masa cewa wannan masallaci ne, inna ma buniyat li zikrillahi was salati, an gina ta ne domin ambaton Allah, an gina ta ne domin yin sallah. Ba gina masallaci domin yin fitsari ba. Wuri ne na tsafta, wurin da ake ambatan Allah, ka zo kai fitsari a wannan wuri. Har wannan bawan Allah ya ji daɗin nasiha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya yi addu'a ya ce Allah ka shigar da ni da Muhammadu aljanna, kar ka shigar da kowa. Saboda me? Ya ji daɗi manzon Allah ya masa nasiha a cikin lalama, ya nuna masa matsayin masallaci. To wannan yake nuna maka cewa an gina masallaci ne domin me? Ambatan Allah da kuma yin sallah da ibadoji waɗanda suka kamaci masallaci. Saboda haka ba a zuwa da wani hayaniya ana yin sa cikin masallaci, ba a zuwa da waɗansu taɗaɗɗen duniya, sai dai abin da zai gyara al'umma. Ya halatta a shiga masallaci a tattauna a ciki, ya halatta a shiga masallaci a sulhunta tsakanin bayin Allah, ya halatta a shiga masallaci a karantar da al'umma, a yi sallah, a karanta alƙur'ani da makamantan irin waɗannan. Wannan yake nuna daraja da matsayi na masallaci. Lallai Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana matsayi da girma da daraja na masallaci, inda yake cewa lallai Allah ya girmama matsayin masallaci, sannan kuma ya sanya gina masallaci daga cikin abu wanda yake mai falala, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa ƙatoton gida a cikin aljanna. Kenan ashe ginin masallaci, ko da blok ɗaya ka taimaka da shi ka bayar, Allah ta'ala ya alƙawarin Zai gina maka gida a cikin aljanna. Ballantana ce ka gina masallaci irin wannan ko makamancin abin da yake kama da wannan. Ku ji tsoron Allah, ya ku masu imani, muminai maza da muminai mata, ku sani lallai gina masallaci aiki ne daga cikin ayyuka na ƙwarai. Lallai waɗanda suka gina wannan masallaci ko suka taimaka wajen a gina wannan masallaci, hakika suna da babban kamisho bayan me? Bayan sun mutu. Kamar yadda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, idza mata Ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya mutu, dukkan ayyukansa na samun lada ya yanke, sai dai abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Irin wannan aiki na gina masallaci da gyara shi da tsaftace shi yana cikin sadaka mai gudana. Yanzu wannan masallaci babu wanda ya san adadin shekaru da zai yi ana ibada a ciki. To waɗanda suka gina wannan masallaci, wanda ya zama akwai kamishin ka a cikin ginin wannan masallaci, ko da block guda ɗaya ne, ko da buhun siminti ka bayar, ko da ma menene ka bayar ka saka a cikin wannan aikin masallaci, to dai dinga maka naso har masallacin ya zama an bar amfani da shi. Ana baka ladansa duk lokacin da aka shiga masallaci aka yi sallah, da duk lokacin da aka shiga masallaci aka yi karatun Alkur'ani, da duk lokacin da aka shiga masallacin aka yi wani aiki na ibada a cikin masallacin, kana samun kamisho. Saboda haka lallai ne mu sani waɗanda suka yi wannan aiki, ladansu ba zai yanke ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Ladansu zai haɗu da su da kyawawan ayyukansu bayan mutuwansu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da kaga yana kula da masallaci, to kai masa shaida wannan mutumi yana da imani. Duk wanda kaga yana damuwa da damuwan masallaci, to kai masa shaida wannan mutumi yana da imani. Muna taya murna ga waɗanda suka raya wannan masallaci, suka tsaftace shi, suka gyara shi domin Allah. Muna taya su murna, Allah ta'ala ya ba su irin wannan sakamako mai tarin yawa, sakamakon da ba zai yanke ba har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Wannan masallaci mai albarka da kuma duk waɗanda suka gina wani masallaci ma irin wannan daga cikin muminai maza da muminai mata, kamar yadda kuke gani wannan masallaci an ƙawata shi, an tsaftace shi, an ba shi kyakkyawan kulawa. Allah ta'ala ya sakanka musu da alkhairi, da duk wanda ya ba da shawari ko kuma ya ba da dukiyansa ko ya taimaka domin yin wannan aiki. Muna roƙon Allah ta'ala ya sakanka musu da alkhairi, ya sanya aljannar firdausi ta kasance makomansu da makomanmu baki ɗaya. Wannan huɗuba ita ce abin da malam ya rubuta a taƙaice, na ce dama zan mana samarinta ne. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya sanya shi cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.